Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, ga labaran duniya. Da ɗumi-ɗumi, Muhuyi Magaji Rimin Gado ya koma jam'iyyar NNPP ta tsohon gwamna Kwankwaso. Za ku ji wani ɗan China ya hallaka Ummita a Kano. Sannan za ku ji cewa adadin laruran masu taɓin hankali yana ƙaruwa a Najeriya. To jama'a, ga labaran bi da bi. Hukumomi a Kano sun cafke wani ɗan ƙasar China mai suna Mr. Jen bisa da zargin shi da hallaka wata mata mai suna Ummul Kulsum, wacce aka fi sani da Ummita, a Jambulo. Rahotanni sun ce Mr. Jen, wanda tsohon saurayin Ummul Khair ne, ya kutsa kai tsaye cikin gidansu da daddare a ranar Juma'a, inda ya caka mata wuƙa. An garzaya da ita asibitin UMC da ke Jambulo, a nan ne kuma inda rai ya yi halinsa. Wani makusancin marigayiyar ne ya ce sun shafe shekaru 2 suna soyayya da Mr. Jane kafin ta auri wani, sai dai daga bisani auren nata ya mutu, amma Mr. Jane bai daina bibiyar ta ba. Inda tuni dai hukumar shige da fice suka cafke Mr. Jane tare da miƙa shi ga 'yan sanda domin su ci gaba da bincike a kansa. Tsohon shugaban yaƙi da rashawa a Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya koma jam'iyyar NNPP ta tsohon gwamna Kwankwaso. Muhuyi Magaji Rimin Gado ya shaida cewa ya shiga NNPP ne bayan tattaunawa da magoya bayansa, sannan ya ce shugaban jam'iyyar ya nemi da ya shigo cikinta. Muhuyi ya shaida cewa ya sha alwashin baiwa jam'iyyar gudunmawa don ta yi nasara. A baya dai Muhuyi na hannun daman gwamnan Kano ne kafin daga bisani su yi hannun riga da shi. Adadin masu larurar taɓin hankali yana ƙaruwa a Najeriya. Wata sanarwa da shugaban ƙungiyar likitoci da ke kula da masu cutar taɓin hankali Taiwo Obindo ya fitar na cewa yanzu haka sama da mutum miliyan 60 ne ke fama da cutar taɓin hankali a ƙasar nan. Taiwo Obindo kuma ya ce kula da masu fama da cutar taɓin hankalin ya taɓarɓare ganin yadda mutanen ke ƙaruwa. A ƙarshe dai masanin ya ce kashi 90 na marasa lafiyar ba su da hanyar zuwa asibiti domin samun kulawar likitoci. To jama'a, anan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.